Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 17. Tana faɗa ta shiga cire masa riga, kallon ƙirjinta kawai yake yana jin yana tashi. Tana cire masa rigar, ta ɗibo ruwa ta watsa masa, nan ta shiga zame masa wandon, sai da ya rage na ciki kafin ya riƙe mata hannu. Ruwan ta sake ɗibowa ta kwarara masa tana dariya, ta ɗauki soson ta fara goga masa a ƙirjinsa. Lokaci ɗaya ya jawo ta jikinsa, ya ɗaura hannuwansa akan ƙirjinta yana haɗe bakinsu. Ihu Sara ta saka masa da ƙarfi, wanda hakan ya sa ya yi saurin sakinta yana juya baya domin ya ji kunya. Gaba ɗaya kunya ta hana shi juyowa kamar ya nutse a gurin ya huta. Hakan ya sa ya mayar da kayansa, ya bar toilet ɗin yana jin yadda take kuka kamar wacce aka dake ta. Shiru-shiru yana zaune a ɗakin yana ta tunani, amma bai ga ta fito ba. Hakan ya sa ya tashi da nufin zuwa ya dubo ta ko dai ba lafiya ba. Yana leƙawa ya same ta a durƙushe tana ci gaba da rusar kuka kamar ranta zai fita. Sosai abin ya basa tsoro, ya ƙaraso da sauri yana kiran sunanta, ganin dai da gaske take kukan bilhaƙi da gaskiyarta. Ai da sauri ta miƙe tsaye ta sake fashewa da sabon kukan tana cewa kar ya taɓa ta, ba ta so. Ita dai kawai ya rabu da ita, ya bar ta. Komawa ya yi da baya yana kallonta, yana jin tausayinta. Ya ce, "I am sorry Sarah, please saurare ni, ba abin da kike nufi ba ne, kawai fa na so." Cikin kuka ta ce, "Ka daina min magana, kuma ni gida za ka mayar da ni, mugu kawai ɗan iska. Ashe kai ma ɗan iska ne kamar Uncle Peter. To ni dai gida za ka kai ni gurin momina, kuma yau nake so." Ziyaj ya tsaya yana kallonta ya rasa mai zai ce. Yana tsaye ta raɓa ta kusa da shi, ta bar toilet ɗin ya bi bayanta yana ta mamaki, domin shi dai bai mata komai ba. Yana shiga ɗakin ta sake fashewa da kuka akan ya fita ta saka kaya. Juyawa yana mamakin kansa, ganin kamar tsoronta yake ji. Ya ɗauki kamar minti 3 kafin ya koma ɗakin yana kallon yadda idanunta suka yi ja sosai, kuma har lokacin bata daina shashshekar kukan ba. Ya buɗe baki zai tambaye ta, ta sake fashewa da wani sabon kukan. Ita kawai gida zai kai ta, bata son zama da shi, tunda shi ma ɗan iska ne. Ziyaj ya ce, "Waye Uncle Peter?" Ta ce, "Ni ban sani ba, kawai ka mayar da ni gurin momina." Cikin wani irin ihu ya ce, "Na ce waye Uncle Peter kuma me ya yi miki don ubanki?" Ya faɗa da ƙarfi, wanda sai da ta tsorata, amma ita ma ta ce, "Ban sani ba, kawai ni dai ka kai ni gida, babu ruwana da kai." Ziyaj da zuciya ta zo masa ya kamo ta ya ɗaga hannu zai sharara mata mari amma ya fasa. Ita kuwa ta sake ƙwalla ƙara tana kiran momi. Babu yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi yarda ta yi shiru. Jin yadda take kiransa da ɗan iska kuma ga mutane har sun fara leƙowa suna tambayar ba'asi ne, ya sa cikin fushi ya ce, "Tashi ki shirya mu tafi yanzu, kuma ki sani wallahi kar ki ƙara nuna kin san ni, ko a hanya kika ganni kika kuskura kika min magana, wallahi sai na karya ki don uwarki." Cikin kuka ta ce, "Ba ruwana da kai tun da kai ɗan iska ne." Ai tana rufe baki ya ɗauke bakin da mari da ƙarfi. Ai kuwa ta hau tsalle tana dukansa haɗi da zaginsa. Ko ta kanta bai bi ba, ya shigar musu da kayansu cikin mota yana jin wani irin haushinta kamar ya mata shegen duka domin duk ta ɓata masa shirinsa. Haka suka bar cikin wannan ƙauye suka kama hanyar tafiya, babu mai magana sai kuka da take yi, shi kuwa ya haɗe rai sai gudu yake. Tafiyar awa ɗaya ta shigo da su cikin garin Benue. Ganin yana ƙoƙarin wucewa ne bai tsaya ya saya musu abinci ba, ya sa ta ce, "Yunwa nake ji," ta faɗa tana kallonsa. Jin bai ko kalle ta ba ne, ta cuno baki ta sake faɗi, "Ni dai yunwa nake ji wallahi." Da ƙarfi ya taka burki ya juyo, ya yi mata wani irin tsawa yana faɗin, "Idan kika ƙara min magana sai na wanka miki mari, wawuya kawai." Ta ce, "To ba yunwa nake ji ba?" Ya ce, "Ina ruwana, idan kin so ki mutu mana." Yana faɗa ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi nisa kafin ya tsayar da motar a bakin titi, ya sauka ba tare da ya ce mata komai ba. Tana zaune ya dawo ɗauke da wani abu a baƙin leda, da hula, facing cap da abun rufe fuska. Bai ko kalle ta ba ya tada motar ya buɗe abun yana ci suna tafiya. Kallonsa take yi tana son yin magana amma tana tsoron abun da zai faru, ganin yadda ya haɗe rai kamar abokan gaba. Sai kallon ledar naman take yi, tana haɗiye yawu har ya cinye. Hawaye ne suka gangaro mata, ta sa hannu ta goge tana tuno lokacin da ya haɗe bakinsu, yana kuma matsa mata ƙirji.
Nan ma ta tuno lokacin da Uncle Peter ya mata haka, sai kawai ta fashe da kuka. A haka suka shiga cikin garin Nasarawa. Sun tsaya suna shan mai ne ta ga masu sayar da ruwa da biskit har da lemu. Sai ta kalli gurin da yake sanye da abun fuska da hula. Ganin haka yasa ta kira mai sayar da abun, ta sayi kek da lemu da ruwa, ta ce ya je gurinsa ya amshi kuɗin. Yana tafiya ta buɗe ta fara sha domin ba ƙaramar yunwa ce ke damunta ba. Tana cikin ci ya buɗe motar, ya shiga, ko kallonta bai yi ba ya tada motar suka ɗauki hanya. Suna barin Nasarawa ya kunna waƙar Larabci, waƙar soyayya ta Mahares, waƙar na yi yana binta. Sai ta kafe shi da kallo tana mamakin ashe shi ma ɗan iska ne irin su Uncle Peter. Lokacin da suka fara shigowa cikin garin Abuja kuma sai ta fara tsoro. Lokaci ɗaya ta fara tunano irin zaman da ta yi da Momi da Dadi, irin wahalar da ta sha da rashin kulawa da rashin abinci, da kuma ƙoƙarin ɗora ta a harkar banza da Momi ɗin ke ƙoƙarin yi. Ba ta ƙara shiga tashin hankali ba, har sai da ta ga sun shigo cikin unguwarsu. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan nasu, ya buɗe motar ya fito fuskar nan a haɗe. Ya buɗe mata ƙofa ya ce, "Sakko na kawo ki gurin Momi ɗin." Sara ta yi narai-narai da ido tana ta kallonsa ta kasa magana. Babu abin da take tunanowa sai irin yadda ya bata kulawa, yake damuwa da ita tun lokacin da suka haɗu. Sannan ta yi tunanin irin zuciyar da yake da ita baya jin rarrashi. Sai yanzu ma ta fara jin haushin kanta. Amma idan ta tuno abin da ya yi ƙoƙarin aikata mata, sai ta ƙara jin tsoronsa. Ganin bata fito ba ne yasa ya tura kansa cikin motar ya jawo ta. Sannan ya ɗauko jakar kayansu ya cire iya kayansa ya ajiye mata jakar a gabanta. Ya ja motar ya bar ta a gurin tana kuka. Hakim kuwa yana shiga cikin toilet ya rungume ta ta baya da ƙarfi yana sauke ajiyar zuciya. Ai kuwa da wani irin ƙarfi Kaci ta saki ihun tsoro, wanda ya sa shi ma sakin ihun jin muryar wannan tsohuwar ba Kairi ba. Sosai suka cika toilet ɗin da ihun tsoro, duk su biyun, wanda zuwa lokacin sun yi ido biyu da juna, kowa tsirara shi da ita. Ihu yake yi, ita ma ihu take yi, wanda hakan ya bawa duk mutanen gidan damar shigowa ɗakin da gudu. Dama ita Kairi waje ta fita, tana amsa waya. Laila kuwa sakowarta kenan daga sama ita da Nadiya. Shi kuwa Alfa daga ɗakinsa ya jiyo ihun nasu. Kairi ce ta fara shiga ɗakin da gudu, Laila da Nadiya suka rufa mata baya, sai Alfa da ya iso shi ma. Da sauri Laila ta nufi ƙofar toilet ɗin, sai kuwa ga Hakim da Kati tsaye suna ihu har lokacin. Da gudu Hakim ya fice daga toilet ɗin, ko ta kan kayansa bai bi ba. Kowa ya yi mutuwar tsaye yana kallon ikon Allah, babu wanda ya iya magana. Kati kuwa sai kuka take yi tana faɗin, "Na mutu na lalace, wannan wace irin masifa ce. To ni dai kawai a mayar da ni Saudiya." Tana faɗa jikinta na rawar tsoron da ta yi. Kairi ta yi saurin ɗaura mata tawul yayin da Nadiya ta juya ta bar ɗakin ta kasa magana. Laila kuwa ta fashe da dariya tana tafa hannu. Ta ce, "Ashe amarya da ango ne suke wanka, shine duk muka tada hankalinmu?" Laila ta faɗa hankalinta a kwance, tana jin wani irin farin ciki har cikin zuciyarta. Alfa da yake tsaye ya kasa gaskata abin da ya gani, sai wani irin abu yake yi kamar mutum mutumi, ya maƙe a guri ɗaya ya kasa magana. Maganar da ta yi ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Hakan ya sa ya dawo da kallonsa ga Laila, amma ya rasa mai zai ce mata. Sai kawai ya nufi Kati da har lokacin kuka take yi, kuma jikinta rawa yake yi sosai domin ta tsorata ainun. Da sauri ya zaunar da ita yana faɗin, "Kati, me ya faru? Me ya yi miki? Dan Allah wani abun ya faru?" Ya shiga jero mata tambayoyin har yana hawaye, yana jin zuciyarsa na zafi, ya rasa abun da zai iya yi idan har wani abu ya faru. Tabbas zai iya mutuwa muddin wannan ƙazamin abun ya faru. Tabbas zai iya kisa uku, ya kashe Hakim da uwarsa, sannan ya kashe kansa, kowa ya huta. Muddin bai yi haka ba, ba zai iya rayuwa a duniya ba. Uwarsa da ɗansa? Wannan wani irin masifa ne. Ina rayuwar gidansa ya dosa ne irin wannan tashin hankali? Kati dai sai kuka take yi tana ta girgiza kai, har wani irin jan zuciya take yi kamar wacce take shirin kamuwa da heart attack. Sai ƙoƙarin fusgo numfashinta take yi tana lumshe ido. Suna cikin haka numfashinta ya tsaya cak, ta saki jiki ta langwabar da kanta gefe. Da ƙarfi Kairi ta fashe da kuka, wanda ya sa ita kanta Laila sai da ta tsorata, ganin yadda Kati ta yi kamar ta mutu. Da sauri Alfa ya saɓe ta ya yi mota da ita yana kuka yana faɗin kar ta mutu. Ko da suka isa asibitin, da sauri aka amshe su. Kairi na kuka kamar ranta zai fita, shi ma ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kukan maza, fuskar nan tasa ta ƙara yin ja sosai. Ganin likitocin suna ta faman shige da fice ne an rasa wanda zai yi musu magana. Sai ya tare wannan, sai ya ce masa yana zuwa, idan ya tare wannan ma haka. Hakan ya sa ya koma can gefe ya jingina kai a jikin bango, yana kuka yana tunanin abin da ya faru. Sai ya ji kamar ana magana ta gefen ɗakin da yake. Da sauri ya natsu yana sauraron abin da ake faɗa. Wani irin tsalle zuciyarsa ta yi jin abin da wasu daga cikin likitocin suke faɗa. Lokaci ɗaya ya tsayar da kukan nasa, yana ƙara sauraron yadda suke faɗin maganar a hankali.
Lokaci ɗaya tunaninsa ya ɗauke shi zuwa lokacin da su ma suke aikata irin wannan zaluncin a cikin nasu kasuwancin. Lokaci ɗaya ya tuno da wani lokaci da shi kansa ya san cewar dole sai Allah ya tambaye shi akan wannan zaluncin da ya yi. Yana tsaye a gurin sai ga likitocin guda biyu sun fito, ya bi su da kallo yana mamakin wannan duniyar da mutanen cikinta, wato dai mugu bai da kama. Jiyar da suke ta kazar-kazar kamar dai mutanen kirki, amma ashe su ɗin azzalumai ne kamar dai shi. Sai a lokacin kuma ya kula da asibitin da ya zo ɗin, kuma da alamu ba su gane shi ba, da ya san ba za su yi masa irin wannan abun ba. Ya kai minti 30 a tsaye kafin ya hango ɗaya daga cikin waɗannan likitocin, ya nufi gurinsa yana cire abun fuskarsa. Alfa ya bisa da kallo yana ta al'ajabin wannan zaluncin, sai yake ganin ashe ma nasu zaluncin mai sauƙi ne akan na waɗannan azzaluman. Wato mutum ba za a bar shi ya ji da rashin da ya yi ba har sai an zalunce shi. Likitan na isowa ya miƙa wa Alfa hannu, ya fara zayyano masa maganar da dama ya san da ita. Yana maganar Alfa yana ayyanawa a ransa cewar yanzu da talaka ne shi ma haka za a yi masa, to a ina zai samu kuɗin da zai biya? Kenan wannan asibitin haka suke nasu zaluncin? Likitan ya ce, Alhaji, ana buƙatar a samo wannan maganin yanzu, domin idan ya fi minti 5 komai zai iya faruwa da ita. Don haka ka kawo kuɗin yanzu mu yi waya a kawo su, domin babu irinsu a nan kusa. Alfa ya so ya ce a kawo takardar ya ga maganin, amma saboda ya ƙure ƙaryarsu sai kawai ya ce nawa ne kuɗin maganin? Likitan ya kalli Alfa da kyau, ya ga kamar za a samu maiƙo a jikinsa, sai ya ce komai da komai 550,000 ne. Nan take Alfa ya ciro waya ya tura masa. Likitan ya koma bayan minti 10 ya sake fitowa ya ce za a sake siyan allura da wasu abubuwan, su ma aka yi lissafi Alfa ya tura musu. Yana tsaye ya hango wani mutum a gefe riƙe da takarda yana kuka. Likitan ya sa shi a gaba yana masa faɗa, abun da ya kamar a shirin fim. Ya za a yi mutumin da ya kawo mara lafiya asibitin ku amma ku haushi da faɗa? Lokaci ɗaya Alfa ya gane cewar shine ɗaya mutumin da ya ji likitocin suna magana akan cewar mutanen da suka kawo sun mutu, amma za su yi amfani da hakan su amshi kuɗaɗe a gurinsu. Alfa na isa gurin ya shiga tambayar mutumin. Ya ce wallahi matata na kawo asibiti, an ce na kawo 200,000 za a siya allura da ƙarin jini. Haka na je na haɗo komai nawa har da bashi na bayar. Yanzu kuma sun ce sai an kawo 100,000, ni kuwa bani da ko ₦5 wallahi. Alfa ya kalli likitan ya ce nawa ne gaba ɗaya kuɗin nasa? Likitan ya faɗa, Alfa ya tura musu. Haka mutumin nan ya dinga godiya yana kuka. Alfa da Kairi da mutumin suka sake zama na kusan minti 30 kafin likitocin suka fito fuskokinsu babu annuri, suka sanarwa da mutumin cewar Allah ya yi wa matarsa rasuwa. Likitan har da hawaye. Alfa ya sake binsa da kallo yana jin wani irin tsoron Allah na shigarsa na lokaci guda. Wannan likitan bai daɗe da tafiya ba, sai ga wani ya fito shi ma yana sanarwa su Alfa da cewar sai haƙuri Allah ya yi wa matar da suka kawo rasuwa bisa bugawar da zuciyarta ta yi. Shiru yana kallon likitan har ya bar gurin. Wani irin abu yake ji a ransa, dole ne ma sai ya shigar da ƙara kotu, domin tabbas ba zai bar wannan zaluncin ba. Da sauri ya tsayar da likitan, ya ce da misalin ƙarfe nawa ta rasu? Ya yi tambayar yana kafe likitan da ido. Shi kansa likitan sai da gabansa ya faɗi. Ya tattaro kuzarinsa ya ce yanzun nan ta cika. Alfa ya kalli agogon hannunsa ya ce ƙarfe 5:10 kenan? Likitan ya ce eh, ko kana shakka ne ka je ka duba. Alfa ya ce eh, ina shakka kuma zan duba. Saboda haka ba na so kowa ya ƙara taɓa wannan gawar har sai an yi bincike a kanta. Alfa na faɗa ya ciro wayarsa, ya kira Uncle Abdul, ya ce ya zo wannan asibitin shi da manajansu yanzu. Yana kashewa ya sake kiran wata nambar, daidai sun isa ɗakin da aka kwantar da gawar Kati. Ita dai Kairi sai kuka take yi tana bin bayan yayan nata. Cikin ƙasa da minti 10 gaba ɗaya likitocin nan suka san halin da ake ciki. Nan fa hankalin kowa ya tashi, gashi Alfa ya ɗaure fuska babu wasa. Babu yadda ba su yi da shi ba akan a yi sulhu amma ya ce ba zai yarda ba. Nan 'yan sanda suka cika asibitin, Alfa ya faɗi abin da yake faruwa. Nan kuwa aka nemi ƙwararrun likitoci domin su bincika su gano ƙarfe nawa wannan gawar ta mutu. Domin shi Alfa ya ce a mace suka shigo da gawar, amma suka yi amfani da hakan suka caji kuɗinsu. Nan fa likitocin suka fara ƙaryatawa. Nan take aka ɗauko gawar bayan likitocin da za su yi aikin sun iso. Kafin a fara aikin likitocin suka ce da Alfa idan aka samu cewar ƙarya ya yi musu za su kai sa ƙara. Ya ce ya yarda. Shi ma ya ce idan gaskiya ne za a rufe asibitin har da tara. Su ma suka ce sun yarda. Sosai ya ɗan tsorata jin yadda suka amsa masa da ƙwarin gwiwa ba kamar ɗazu da suke a tsorace ba. Sosai aka fara binciken gawar yayin da gaban Alfa ke faɗuwa yana jin kamar abu zai faru. Uncle Abdul ya zo kusa da shi ya raɗa masa a kunne cewar kayansu da ke kan hanya ya iso, zai iya zuwa gurin?
Alfa ya ce masa kar ya tafi, ya saka wani domin yana so a kawo ƙarshen waɗannan azzaluman. Uncle Abdul a ransa ya ce, ikon Allah, wato shi dai laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Shi da yake aikata nasa bai daina ba, amma yana son ya hana na wani? Suna tsaye sai kiran numban Abdul ake. Alfa ya ce ya ɗaga ya ce yana zuwa. Ai kuwa haka aka yi, domin dole sai yana gurin za a sauke kayan kar a samu matsala. Minti 20 da wani abu likitocin suka fito daga binciken nasu, zuwa lokacin har da 'yan jaridu da wasu daga cikin ma'aikatan asibitin da ma wasu mutanen, domin Alfa ya shirya tona musu asiri ne. Sosai al'umma suka taru ana sauraron likitocin, nan suka fara magana cikin ƙwarewar aiki. Eh, babu shakka wannan gawar ta mutu ne bayan an kawo ta nan, har ma an mata wasu aikace-aikacen, domin da farko suma ne ta yi, bayan doguwar suma ta farko ne ƙarfe 5:03, sannan ta ƙarasa cikawa ƙarfe 5:07, kamar yadda bincikenmu ya nuna mana, gashi. Ya faɗa yana nuna sakamakon da suka rubuta. Sosai kan Alfa ya kulle rub. Abdul kuwa a ransa ya ce, na san za a yi haka, suna 'yan ƙasa kana baƙo? An faɗa maka haka kawai suke aikata wannan zaluncin? Take gurin ya rikice da tambayoyin 'yan jaridu. Lokaci ɗaya suka saka aka kama Alfa a kan ƙazafin da ya yi musu. Asalin mai asibitin na masa wani irin kallon raini. Shi kuwa Alfa yana bin mutumin da kallo kamar ya san shi a wani guri. Dole sai su Abdul ne suka tafi da gawar Kati shi da Kairi. Alfa kuma aka yi police station da shi. Suna isowa police station aka yi rubuce-rubuce aka tura su kotu. Ganin dai abun na so ya fi ƙarfinsa ne, ya sa shi ma ya fara kiran mutanensa, ya sanar da su abun da ya faru. Cikin lokaci kaɗan aka sasanta maganar, suka janye maganar zuwa kotun, amma da sharaɗin sai ya ba su haƙuri, kuma ya fito ya ƙaryata kansa. Nan fa Alfa ya ce shi ba zai ƙaryata kansa ba, kuma ba zai ba su haƙuri ba. Sosai wannan lokacin Alfa ya fito da asalin halinsa na rashin mutunci da rashin tsoro, domin ya ci alwashin ba zai ba su haƙuri ba, domin yana da gaskiya. Mutumin mai suna Dr. Sabo ya zo har gaban Alfa yana masa kallon cikin ido, ba tare da ya ce masa komai ba. Sai a lokacin Alfa ya sake kallon Dr. Sabo sosai, ya ga kamar yana masa yanayi da mahaifinsa Jamal. Kafin Alfa ya yi magana, Dr. Sabo ya ce, zan maka uzuri saboda abu ɗaya, amma ba don haka ba, wallahi da sai zaman Najeriya ya gagare ka. Kai ɗan kasuwa ne, kuma duk muna sane da irin abubuwan da kake aikatawa, amma babu wanda ya taɓa bi ta kanka. To saboda haka ka shiga hankalinka, mu ba abokan yinka ba ne. Alfa dai sai sauraronsa yake, domin yanayin muryar ma sak ta Jamal. Alfa bai baro gurin ba sai yamma sosai, ko da ya iso har an yi mata sutura an kai ta makwancinta. Ko da ya shiga gidan bai ankara da motar Ziyash ba, duk yana ta tunane-tunane. Ko da ya shiga gidan mutane ya tarar mata a falo, matar Abdul da yaranta da wasu daga cikin matan yaran aikin shagunan nasu da makwabta. Amsa gaisuwar da suke masa yayi ya nufi ɗakinsa, yana sauri, duk da bai ga Laila a wurin ba bai yi mamaki ba. Ɓangaren Hakim kuwa, yana shiga ɗakinsa ya saka kaya ya bar gidan duk a tsorace. Ko da ya ƙarasa gidansu abokinsa Hassan, ya yi sa'a ya same sa yana shirin fitowa. Da mamaki yake binsa da kallo ganinsa ba a hayyacinsa ba. Kafin ma ya tambaye shi ya fara kora masa labarin abun da ya faru. Hassan ya ɗan yi dariya ya ce, Hakim baka da haƙuri wallahi. Yaushe yaushe ka fito daga station, amma har ka fara ƙoƙarin aikata wani kuskuren. Na ce maka mu bi komai a hankali amma ka kasa. Hakim ya ce, ni ba wannan ba, ai babu abun da ya faru. Kawai dai yadda matar ta tsorata ne ya bani tsoro. Ni Allah ma ya sa ta mutu kowa ya huta. Wallahi tun da ta dawo gidan nan komai ya lalace. Da muna zaune lafiya, amma yanzu har ta sa abubuwa sun faru. Hassan ya yi dariya ya ce, tun da komai bai faru ba sai ka kiyaye. A nan gidansu Hassan suka zauna har bayan magariba suna ta hira. Kafin Hakim ya yi hanyar gida babu ko tsoron komai. Tun daga nesa ya fara hango ta ta bayan gidan a rakuɓe, alamun dai tana neman hanyar shiga gidan ne. Sosai yake ta binta da kallo yana mamakin wace ce haka da daddare kamar mara gaskiya. Da sauri ya ƙarasa gurin da take ganin bata gansa ba ne yasa ya tsaya daga bayanta, ya rasa mai zai fara mata. Ji yake kamar ya ɗauke ta gaba ɗaya ya shiga cikin gida da ita. Yana cikin haka ya tuno da wannan yarinyar da ya ga Ziyaci ya shigo da ita gidansu. To ko dai ita ce? Nan da yake ta tunanin ko dai tare suka dawo da Ziyaci ko kuma dama ba tare suka tafi ba. To yanzu me ya dace ya yi mata idan ita ce? Sosai yake so ya yi amfani da wannan damar ya samu yarinyar ko sau ɗaya ne. Ya ce, mai kike yi a nan? Ya faɗa a hankali duk saboda kar ya tsorata ta. Ai da sauri ta juyo saboda ta tsorata. Lokacin da Hakim ya ganta ta gaba sai da gabansa ya faɗi. Ganin cikin lokaci kaɗan ƙirjinta sun ɗan taso, ba kamar baya ba da babu komai. Take ya fara ayyana Ziyaci ne duk ya lalata ta.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.